Ina da al'ada ta ziyarar malamai, sai na je na ziyarci wani daga cikin manyan malaman jihar Sokoto wanda ake kira Malam Nura na Ta'ala Hausari. Ban san abin da zai tambaye ni ba, na zo ne ziyara kurum. Ya tambaye ni, na ce mishi ba takara zan yi ba. Na je wajen wani babban malami na biyu, shi ma Malam Murtala Asada, na kai mishi ziyara. Har ya aza faɗa ya ce, kai duk wanda ya ce maka za ka takara ka ce ban cancanta ba, shin ani ban raba gwamna da biskit cikin ruwa ba. Ne ce mishi ni dai ina tsoron sarƙan nan ta wuta. Ƙauyukan nan da na je 65, ƙauye 61 Allah ya bani iko, ƙauye huɗu kuma namanta saboda yawan mutane. Na ce musu na zo ne don Allah ba don siyasa ba, don Allah, don in ziyarce su. Saɓanin ɗan siyasa da shi kuɗi yake kai ko? A tara mai jama'a. Ni da na fito taro suke yi, suke bani kuɗin ma. Wanda ya ba da kuɗi na ce mishi a'a, ai ni ya kamata in baku ba ku ya kamata ku bani ba. Sai ya koma gefe, idanun shi suka yi ja har ya fara hawaye. Sai na ce ya zo, ya zo, sai na karɓi kuɗin. Na ɗaga na ce ga wani bawan Allah ya bani kuɗi. Na mishi addu'a kuma na yi godiya. Nan take mutane wannan ya ɗauko ya bayar, wanda bai da abin bayarwa ma abin da yake sayarwa shi yake ɗaukowa ya zuba. Don haka dukkanin tafiyoyin nan da muka yi 65, ko da muka lissafa sai muka ga yayi balance, ba mu kashe ko naira ba. Abin da ƙauyawan nan suka bayar shine dai daidai abin da aka yi waɗannan tafiyoyin. Na je wani guri inda ga bandit tsaye, in na kalle, in na ɗaga ido na kalle su, sai Allah ya sa musu ru'uba sai su dona kansu. Haka ne a saurara, haka ne musu wa'azi, haka ne wa'azi. Kuma kowane gari na zo sai na yi addu'a. Akwai garin da na je, mai garin ma ya ce kada ka yarda shi da taimaka cikin garin nan. Na ƙi fita har sai da na gari ba cikin garin, sa'an nan na fita. To daga nan sai waɗannan labaran suka ƙara yaɗuwa. Sai na je na samu ɗan jarida na zauna da shi. Na ce mishi jiya ba ni da niyyar siyasa cikin raina sam, yau ma ba ni da niyya, amma ban sanan mu gobe ba. Wannan ina yi ne akan tauhidi, cewa Allah kaɗai ya san gobe, kuma gobe tsawo gare ta. Bayan shekara 20 gobe ake kiranta, sai ka ji ya ce gobe ƙiyama, ƙiyama ma gobe ake kiranta. Don haka ban san abin da Allah zai yi gaba ba, amma iya gaskiya ta bani da wannan niyyar. To tun lokacin da aka fara wannan raɗe-raɗin sai na shiga cikin wata rayuwa. Kullum ƙoƙarin ake yi ana neman rayuwata. Ana yi min ƙasufa, an ce na ce Fir'auna Bahaushe ne, an ce na ce Hausawa 'yan burkutu ne. Na faɗa musu na ce aini dangin uwata Hausawa ne, su je Katsina, unguwa Alƙali, gida Alhaji Maida, su je su bincika.
Kuma ko dangin ubana ma mix ne, ba Fulani ne pure ba, domin muna da 'yan uwa a Jos suna zaune. Dattawa suka yi ta kira na, suna min tambaya, ina ba su ansa. Na faɗi cewa ban da niyyar takara ya fi sau 100, amma wannan bai min maganin komai ba. Ran da aka fara azumi, kun ga abin da aka yi mini, wani ta'adi wanda duk ya kalli wannan abin ya san da cewa waɗannan sun zo ɗaukar rayuwarka ne kurum.